ما علمتنا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau muna 10 ga wata ko? 10 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 9 ga watan 2 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Zonto a nan babban birnin tarayya Abuja domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To, ‘yan uwa, idan ba a mance ba, wannan shine darasi na 160 a cikin jerin darussa da ke zuwa a wannan littafi. Kuma har yanzu muna magana ne akan salo da Alƙur'ani yake bi domin wato ainihin gyara zukata, kamar yadda muka ji daga baya. Mun tsaya ne a gaba ta biyu, ita ce gaba ta abin da ya shafi wato alkhushu'u. Alkhushu ita ce gabar da muka tsaya. Mun ji cewa Alƙur'ani yana tarbiyyar mabiyansa wajen sanya musu tausayi da jin ƙai a cikin zuciya. Sannan yana sanya alkhushu'u, shine harfu ba kenan. Da ma'anar wannan khushu'u shine at-tazallulu wal khudu'u, mutum ya kaskantar da kansa, kaskantar da kai da miƙa wuya, ya zama ka sallama, wa shu'uru bil inqiyadi wal ubudiyya, ka riƙa jin jawuwa zuwa ga Allah da kuma ubudiyya, yani kai mai bauta ne ga Allah. Ana ganewa? Bawa ya riƙa jin kaskancin shi a wurin Ubangiji. A nan duniya in aka ce kaskanci shine a wayi gari komi baka iyawa sai an maka, sai wane da wane sun baka abinci, ko ba haka ba? Ba shine kaskanci ba? A ce wane yana cikin kaskanci, abinda zai ci maka za ka, ba shine kaskanci ba? Gazawa ba shi ake cewa kaskanci ba? A ce gaza ko ta ina ka ji gazawa. To a wurin Ubangiji ya kamata mutum ya ji kaskancin shi, cewa ba ya da iko fa na ƙara wa kansa minti ɗaya na rayuwa sai Allah ya yarda. An lura? Ba ya da iko fa na ganin wani abu sai Allah ya ba da dama. Ba ya da iko na jin wani abu sai Allah ta'ala ya ba da dama. Ko ta wane gefe, ko ta ina, bawa ya riƙa jin ƙasƙancinsa ga Ubangiji, cewa shi makaskanci ne, Allah shi ne maɗaukaki. Muna gane wannan? Shi ne at-tazallul. Ka riƙa jin kuma jawuwa ga Allah da ainihin ubudiyya, bauta. To wannan shine samaratul khawf. In dai mutum yana tsoron Allah, in dai bawa yana tsoron Allah, to zai riƙa jin ƙasƙancinsa, shi makaskanci ne a gaban Allah. To wannan ya nuna cewa yana tsoron Allah, ba kamar masu cewa wai ina bautar Allah ne amma ni ba tsoron shi nake ba, son shi nake. Mutum zai ce shi yana bautawa Allah ne don yana son Allah. Don yana me? Don yana son Allah. Don haka shi bai tsoron Allah. Alhali kuma Allah ya ce a ji tsoron shi. Mutum ya fito yana cewa baya tsoron Allah, baya tsoron Allah, wannan barna ce kuma wuce iyaka ne. Domin Allah ta'ala yakan nuna mana wasu abubuwa na halittunsa masu girma don mu ji tsoronsa. Ana ganewa? Allah ya nuna ma girman sama. Ko ba haka ba ne? Saboda to Allah zai nuna maka wannan ruwan da ka gani, to fa Allah ne. In ba Allah ba, ta ya zaka jefa naira, kwandala ko sile cikin ruwa ya nutse?
Amma jirgin ruwa da kwantena kwantena na abinci na ƙarafa, amma bai mai ba, bai nutse ba. Allah ya ce, ba ku ganin yadda nake tafiyar da kwale-kwale a sama? Allah ya ce wallahi ba shi ba aikin bature ba ne, a'a, ba aikin wanda yayi ba ne. Allah ya ce Allah ne shi yayi, saboda mai sun Allahi ƙira Allah allazi ataqana kulla shay. Idan ma mun sallama wane yayi, waye ƙwaƙwalwa wane din? Eh, shi wanan da yayi, wane ne yayi kwakwalwarsa? Jama'a, muna fahimta? Shi Allah shi ake jin tsoronsa, domin shi ne ya isa a ji tsoronsa. To cewa baka jin tsoron Allah, wannan banna ce. Wa qad warada al-haddu ala al-khushu'i inda zikrillahi wa qira'atil qur'ani. Haƙiƙa alqur'ani ya zo an kwadaitar da mu akan alhaddu. Alhaddu, an kwadaitar da mu alal khushu'i, akan tsoron Allah. A lokacin da kake zikiri da kake karatun alqur'ani, ana so kana ambaton Allah kana jin tsoron Allah. Ana ganewa? Kana jin tsoron Allah. Ai hasali ma duk wata ɓanna da muke yi, me ya kai mu gare ta? Rashin me? Wannan shine. Kuma ko da ɗa da uba ne, ana son ɗa ya zama yana tsoron uban shi. Ka san yanzu ana kawo wani abu cewa a ai kar a ji tsoronka kaza. A'a, jin tsoron naka yana da nashi. Akwai lokacin da tsoron naka ne zai riƙe yaron. An lura? Kafin ka kai shi zuwa ga tsoron wa? Tsoron Allah. Idan aka ce wani baya tsoron ubansa, kenan duk abin da ya ga dama zai me? Zai yi. Duk wanda aka ce bai tsoron ubansa, rayuwar shi tana kyau? Jama'a, mun lura? Don haka ba daidai ba ne. Akwai ya kamata a ce yaro yana tsoron ubansa, yana ganin kwarjinin wa? Ubansa. Ba a so uba ya cire kwarjini tsakaninsa da ɗansa. Ana so tsakanin uba da ɗa ya samu kwarjini, ya zamanto cewa yana ɗari-ɗari wani lokaci, ba ko da yaushe ba, ko da wani lokaci ne yana ainihin ɗari-ɗari. Jama'a, muna ganewa? Amma a ce kawai babu wannan tsakani, ce ai kawai duk abin da ya ga dama zai yi, a'a, za ka ga abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Rayuwar Turawa ba komai ake ɗauka ba. An lura? Rayuwar Bature, ka koyi iliminsa da wani abu na amfaninsa, amma inda ya kauce ka rabin mai da wannan. Shi yasa kuke ga a can ɗa bai tsoron ubansa sai i zagi ubansa. Ko ba haka Turawa suke ba? Ya ce, "Dad, you are very stupid." Yanzu don Allah mu wannan hankali ma zai ɗauka? Mutum ya duba ubansa ya ce, "Dad, you are very stupid." Ko kana damun rayuwata, zan kai ka kotu, ko ya ɗauki waya kira 'yan sanda, ubansa ya takura masa. Duk ba haka ba ne? Ba haka suke? Wannan abun koyi, akwai abun koyi a nan? Akwai abun sha'awa a wannan rayuwar? Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa idan uban ya tsufa, sai ɗan ya ga uban ya dame shi, sai ɗan ya ɗauki uban ya kai shi gidan tsofaffi. Kun lura? Ya kai shi wa gidan tsofaffi. A lokacin da ka zo duniya ba ka da wani amfani, ɗan laɓuɓu, wahala ce kawai kai fitsari, kai kashi, kai ƙasanta, haka ya ta kula da kai, sai ma famfa, sai ma kai ma kaza. Wai yanzu kuma kai ba za ka riƙe shi ɗan wani kwanaki ya mutu ba. Mutuwa ko ta rage mashi, amma ba za ka riƙe shi ba. Sai ɗauka ya kai shi gidan tsofaffi. Sai muka ce wannan rayuwarsu ba abun koyi ba ne. Idan suka zo da magana, sai mu auna ta da addini. In ta yi sai mu ɗauka, in ba ta yi ba sai mu bar musu kayan su. Jama'a, mun lura? Amma dai ana tsoron Allah, kuma ana so ka riƙa jin tsoron wanda ainihi yake wato gaba da kai. Amma nan tunda ana magana ne akan tsoron Allah, to ana so lokacin da kake ambaton Allah ya zama akwai tsoron Allah a cikin zuciyarka. Wa qira'atul Qur'an, a lokacin da kake karatun Qur'ani ya zama akwai tsoron Allah. Idan kana karatun Qur'ani akwai tsoron Allah, za ga wani lokaci har me kake yi? Har hawaye mutum yake yi. Shi yasa Allah ya kira cewa a yi tadabburin Alqur'ani. Tadabburin Alqur'ani shine lura da ma'anonin Alqur'ani. Ana ganewa? Lura da ma'anonin Alqur'ani ta wane gefe? Allah ta'ala ce, afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba sa lura da abin da Alqur'ani ya zo da shi na sako ba? Walau kana min indi ghairi llahi, Qur'anin nan fada daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa, can ya kulla, can ya kwance. Aya 6,000 amma ba tufka da warwara. Amma wallahi kana karanta Bible ba ka taɓa yin falle biyu sai ka ga contradiction. Ka je karanta Bible ka gani. Ina kwaɗaitar da mutane su kawai ka ɗauki turancin ka, za ga contradiction. Kai da kanka za ka ce, kai, ɗazu an yi maganar da ta kwance wannan ɗazu ɗazu. So bare ka karance shi sosai.
Amma Alƙur'ani fa, Allah ce walau kana min indi ghairillahi, da daga wurin wani Allah yake ba daga wurin Allah ba, to da an samu menene, wato cin karo ko saɓani mai yawa. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba sa yi nazarin alqur'anin nan ba, su yi lura da ma'anoninsa? Am ala qulubin aqfaluha, ko zukata suna da murafi ne, a rufe suke, Qur'anin baya shiga. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, alqur'anin nan littafi ne muka saukan maka mai albarka, liyadabbaru ayatihi, don mutane su lura da ayoyin Qur'anin, wali yatadhakkara ulul albab, ma'abota hankali su yi tunani. Ashe ana so mu lura da mai ma'ana alqur'ani. Idan ka zo kana karanta alqur'ani da labarin wuta sai ya saka kuka, labarin aljanna sai ka riƙa jin daɗi a ranka. Muna ganewa? Labarin abin da ya wuce, labarin duk wannan yana sa mutum imani. Ana so lokacin da kake karanta alƙur'ani ka ji tsoron Allah daidai wannan lokacin. Allah ta'ala ya ce alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Ashe lokaci bai yi ba ga masu imani zukatansu su raurawa, zukatansu su karyo, su karye saboda ambaton Allah. Yanzu kalmar Allah da kuke karantawa, lokaci bai yi ba da ya kamata maganar Allah ta karya zukatanku, ta sa ku kuka? Ashe lokaci bai ba? Nan wani irin tambaya ne? Ba Allah yana tambayar mu ba ne don mu gaya mai, a'a, yana tunatar da mu ne, bi ma'ana lokaci yayi da ya kamata a ce Qur'ani yana karya zukatanku. An gane magana? Shine ma'ana alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi. Shin lokaci bai yi ba ga masu imani a ce ambaton Allah, wannan alqur'anin, ya sa zukatansu su raurawa? Wa ma nazala min alhaqi, abin da Allah ya saukar na gaskiya cikin Qur'anin nan ya sa zukatan mutane ya raurawa. Sai ya ce, mu lura da magana, wala yakunu kallazina utul kitaba, kada su kasance irin mutanen da aka ba littafi kafin su, su ne Kirista da Yahudu. Ana ganewa? Su aka ba littafi kafin mu, Nasara, Yahudawa da Nasara. Sai Allah ce kar mu zama irinsu. Me yasa? Sai ya ce fatala alaihim al'amadu. Allah da ya ba su littafi, zamani ya tsawaita, ga littafin a hannunsu, amma yau da gobe, yau da gobe, lalacewa tana shigarsu, sai suka aje littafin gefe guda, suka daina aiki da shi. Fatala alaihim al'amadu, zamani ya tsawaita gare su, faqasat qulubuhum, zukatan suka yi mai, suka bushe. Kullun zamani na ƙara tsawo, zukata na ƙara mai bushewa. A da in aka yi kisan kai a gari sai kowa ya watsi, ko a ce gagawa an gani, duk maza su yi ta gudu, kowa ya watsi saboda tsoron abin da zai biyo baya. Yanzu ko mutum ko da ƙofar gidan shi gagawa, ya yi ƙoƙari ma ya ƙara janyewa nesa, ba ruwan shi. An lura? Ba a jin tsoro. Da idan aka yi mutuwa, yadda na sani muna yara, gidan mutuwan ma tsoron shi muke ji, haka ne? Amma yanzu fa yara ƙanana an yi mutuwa, gawan ma wani so ke je taɓa. A da ko mutuwa aka yi muka tafi makabarta, muna jin tsoro, nesa nesa muke. Da za a ce an cire gawar an aje makarar kawai, makarar kawai ba mu iya zuwa kusa da ita. Ni haka na sani. Amma yaron yanzu yana so shiga cikin ramin kabarin. Zukata ƙara bushewa suke, idanu ƙara kafewa suke, zamani na tsawo, al'umma tana ƙara lalacewa ne. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce babu wata rana da za ta zo face ta bayanta ta fi ta sharri. Yau da ka gani, to gobe ta fi yau sharri, jibi ta fi gobe sharri, har ranar alkiyama. Aka duba abin da yake faruwa yanzu. Idan aka ce maka wannan Bafulatani ne da aka sani da kunya zai kama mutum ya ce a kawo mai kuɗi, wallahi za a ce ƙarya ne. Wallahi za a ce wannan ba zai yiwu ba, a ce wannan Bafulatani ne a yanda aka san Fulani. To amma zamani ya tsawaita, zamani ya tsawaita. A da Bafulatani ne ake ganin baya iya cin abinci, ko yunwa za ta kashe Bafulatani, bai iya ci abinci a kasuwa, ba zai ci ba, sai a ce wani kunya kamar wa, kamar Bafulatani. Yanzu ya muke? Bafulatana za ga an sa mata abin ta a iya sani na, ko iyayenmu ba sa cin nama.
A dai gansu a yanka musu nama suna ci. Amma yanzu fa sai Bafulatani ya kai kuɗi a yanka masa nama. An lura? Da ba zai yi ba, ko da kwaɗayi zai kashe shi ya kai kuɗi a yanka masa nama ya tsaye gaban mai nama, ba ta yiwuwa. Yau da gobe fa, yau da gobe fa, abin ya zan ba komi ba. Wannan abubuwan da kuke gani kamar ba komi ba, komi ne. A da budurwa, in an ga budurwa tana cin wani abu akan hanya, misali tana shan rake, sai a sai damin rake a kai gidansu. Iyayenta su yi ta kuka, sun gama tozarta, yarsu ta janyo musu magana. Ba haka ake ba? Amma yanzu ba, a wannan ai ba ma komi ba ne. A da mace ba a iya taro mace ta magana, amma yanzu ana PTA mun tura matanmu, ko ba mu da time, za mu yi bacci, sai matanmu su je su yi ta magana. Idan mace tana ta fara magana cikin maza, kunyar ta ragewa yake. Ita kunya shine kwalliyan mace ai. Kunya ita ce kwalliyan mace. To shi ko makiyin Allah, ba Yahude da ba Nasare, sun yi aiki ne wurin cirewa mutane kunya, cirewa mace kunya da koma ba ta da kunya. Shi yasa za ga mace ta zo ta saka ɗan gilashi haka tana azazzalawa maza magana, saboda ba abin da ya rage a zuciyarta na kunya. Idan mace tana da kunya ba ta iya magana gaban maza. In dai tana da kunya ba ta iya magana. Shi yasa a da idan an zo neman auren mace ake karewa, in ta yi shiru an san tana me tana so. Amma yanzu ba, mace za ta fito tana cewa an ɗaura min aure, an ɗaura min aure, ta zo ta abubuwa na kunya babu. Kuma Annabi ya ce alhaya'u minal imani, kunya tana daga imani. Har ma ya ce idza lam tastahi, in baka jin kunya, fasna ma shita, duk abin da kaga dama ka je kai. Jama'a, muna gane wannan? Ku duba yanzu gaba ɗaya babu kunya, ta zama labari. Wannan abin da muke gani ba haka ya faru ba. Shi yasa Allah ya ce lokaci bai yi ba da zukatan masu imani za su raurawa da tsoron Allah, kar su zama irin waɗanda aka ba littafi kafin su, fatala alaihim al'amadu, lokaci ya tsawaita, yau da gobe, yau da gobe. A yau fa an waye gari kisan kai ba komi ba ne, cin amana bai zama komi ba. Cin amana yanzu ba matsala bace. Eh, cin amana yanzu a wannan duk ba komi ne ba. Wanda a da dattijo ko talauci zai kashe shi bai yadda ya ci amana, a shaida shi da cin amana, har wannan abin ya fito a ji ya gama jawo zuriya sa aibu, ba zai taba yadda ba. Duk abin da zai ɓata mutunci dattijo bai yadda da shi. Da haka dattijo suke. Mutum ya rayu har ya koma ga Allah ba a taɓa samun shi da aibu guda ɗaya ba. Ko mu da muka zo jiya jiya mun tadda wannan. Ya rayu ya gama ba a taɓa samun shi ba da aibu. An lura? Amma yanzu mutum ba abin da ya damai. Yarinya ta fito TikTok tana yin tsirara, tana nuna mamanta, tana nuna jikinta, tana abu da ta ga dama, kuma ta haifi yaya, bazawara ce. Yarinya fa ta haifi yaya, bazawara ce, bazawara ta yi aure ta fita, ta zo tana nuna jikinta a TikTok, ta zo tana nuna jikinta a Facebook, ta zo tana nuna duniya tsaraici. Yanzu nan gaba 'ya'yanta ko me suka zama, bidiyon nan yana nan, dan yana nan ba dai sauke shi ba, ko an sauke shi ya riga ya tafi. Ba ta tunanin gobe, ba ta tunanin wani aibu. Shi yasa kaga mun jinjina ma waɗancan bayan Allah. Wani iyalan gidan wani Alhaji ya Ukura, aka samu wani fitsararren yaro a gidan, wani waye America. Shi ko wannan waye America duk wata magana ta baɗala da fitsara da rashin kunya ita yake yi a TikTok. Ya fito ya ta magana ta batsa wanda ba zan iya faɗin ta a karatu ba. An dai aka ce batsa yi magana ta ƙare. Har ma ya yi suna musamman zai yi live program, ai ta batsa, ai ta baɗala. Malam, ashe gidan albarka ya fito. Yayyansa da ƙannansa da ƴan uwan suka ce kana gida? Eh, za mu zo mu same ka. Yana jin daɗi za mai ziyara. Aka ko kawo mai ziyara, kowa da dorina a hannu, suka ci gaba da jibgarsa. Kai, waɗannan mutane Allah ya musu albarka. Maza da mata suka ba shi kashi. Wato ni ina so in ji an yi bugu mala, daɗi nake ji a ƙwarai kuwa. Suka mai bugun tsiya, da kansa ya ce ya tuba, kuma taubatar nasuha, tubar da ba komawa. Don haka nan ma yana sanar da 'yan TikTok ya daina TikTok, ya daina live, ya bugu dukan ma ba ɗaya suka mai ba. An yi part 1, an yi part 2, to bai bari an je part 3 ba ne. An lura ko? Wannan gida Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya nuna maka sauran gidajen ba manya ne.
Inda akwai dattijai a sauran gidajen, su ma za su hana 'ya'yansu. Ana ganewa? Shi yasa ko aure za ka ba da ɗiyarka, ka ba mutumin kirki. Ka san wa ka ba ɗiyarka. Ire-iren su dan duk wanda yake yaƙa addinin mu yana yaƙar tarbiyya, mu ba mu jin kunya faɗar shi. Ire-iren 'yan TikTok ɗin nan, wani wane ne G Fresh mai fitowa shi ma yana baɗala da fitsara da sumurja, ire-iren waɗannan, abin da zai baka mamaki shine suna lalata mujtama ɗinmu ne, suna lalata mana society, suna lalata al'ummarmu, suna yaƙan mu, al'ummarmu na koya fitsara. Inda zaka gane wannan, kwanan nan ya auri yarinya, yarinyar da ya aura na tsatsaci, amma yanzu kalmomin da take yake fita bakinta ba masu daɗi ba ne, ya koya mata. Tare suke fitowa a yi live, abin nan, wai tana faɗa cewa gabansa lafiya lau yake, tana gaya wa duniya cewa gabansa lafiya lau yake. Wasu irin wannan wanda ya aura fa, wato matsalar da muke ciki fa ya wuce da kuke tsammani. Kuma idan ba a tashi tsaye ba, ko kafin a ankara al'umma mu ta gama lalacewa. Kuma muna kallo abin ya faru. Duk wanda ka gani a TikTok yana zagin musulunci, yana wada iyaye. Duk wanda ka gani yana ɓata tarbiyya, yana wada iyaye. Ke sa Annabi ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Annabi ya ce in wanda ya zo neman auren ɗanku, ku duba wanda ya zo kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, sai ku ba shi aure. Menene qualities? Addini, sai halaye, dinahu wa khuluquhu, ba kawai addini ba, hada ɗabi'u. Saboda ɗabi'u wani abu ne, addini kaɗai ma bai gamsar ba, sai an hada da ɗabi'u. Ko da mutum na da addini amma halayensa da mu'amalarsa ba ta da kyau, bai cancanci aure ba. To bare wanda ba addinin ba halayen, ba addinin ba halayen, ba yadda za a ce waɗanda suke tsayawa tsayin daka suna yaƙar mu, suna yaƙar al'ummanmu, shugabanninmu ba ruwansu da su. Yanzu kaga waɗannan, to ba gwamnati ba ce, ba wani ya sa su ba, ‘yan uwa ne na jini suka ga cewa sunan babansu yana jikin yaron nan, ana kiran sunan shi a kira sunan babansu, don haka mutuncin gidansu zai mai, suka je suka nakaɗa mai ɗan banzan kashi. To kaji wani ya fito ya ce human right. Na ga wata yarinya fitsararra mara mutunci, ita ma ta fito tana cewa wai yanzu haka ma sun yi reporting zuwa human right, don haka za a ga abin da za su yi. Mu ma za ku ga abin da za mu yi. Wani ya kai shi, ya kai su human right din ya gani, ba da su za ku yi ba, da mu duka za ku yi, saboda abin da suka yi sun kyauta kuma sun ba da darasi. Mu al'umman mu ba mutanen banza ba ne, an lura? Kuma an hana mu mu koyi da lalatattu, an hana mu. Nassin Qur'ani Allah ya ce kar mu yi koyi da waɗanda mai zamani ya tsawaita gare su, zukatan suka yi mai, suka lalace, suka ƙeƙeshe. Fadala alaihimul amadu faqasat qulubuhum, sai ce mai wa kathirun minhum fasiqun. Da yawa daga cikin su Allah ce fasikai ne. Ba wai laifi ba, dukkan mu muna saban Allah, kuma kowa yana da matsala tsakaninsa da Ubangiji. Amma wa ya ce ka bayyana matsalarka? Me yasa Annabi ya ce kullun nasi mu'afan, dukkanin mutane Allah yana yafe masu. Haka nan sai Allah ya bonanza kuke cewa ko ya yafe wa kowa, sai ce illal mujahirina, amma banda mutane guda wanda suke bayyana sabonsu, masu bayyanawa. Allah baya son mai bayyanawa. In ka zo kana shan giya bayyana jama'a, ba wai giya kaɗai kake sha ba a wurin Allah, kana koyar da shan giya. In ka zo kana runguman mace a bisa titi, ba kaɗai kana yin wannan ɓannan ba ne, a'a, kana koyarwa ne. Wanda ya je lungu ya yi so 1000 ya sha giya, ya fi ka kai da ka sha so ɗaya ka bayyana. An lura? Saboda ɓarnarka ba ƙaramar ɓarna ba ce, ita ce bayyana mujahara kenan, tsokanar Allah kenan. Kuma irin al'umma da suka riƙi mujahara, bayyana saɓo, Allah ya kusa ya game su da me, da bala'i. Shi yasa ya ce la ta'murunna bil ma'ruf. Annabi ya ce wallahi, sai da Annabi ya rantsa ya ce ko dai ku yi ta wa'azi kuna umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna anil munkari, wallahi ko dai ku tashi tsaye ku yi ta hani akan mummunan aiki, aw la yushikanna Allahu an yunzila alaikum iqaban min indihi, ko Allah ya kusa ya kwankwado muku ukuba daga wurinsa. Ukuba idan ta zo, masifar ta sauka, fata da unahu, sai ku taru ku ta roƙon Allah. Liman na yi kuna amin. Fala yastajibuna, fala yustajabu lakum, ba za a karɓa muku ba. Ku tayi, Allah ya banza da ku, ku tayi, Allah ya banza da ku. Shin za mu bari sai ukuba ta zo ko za mu tashi tsaye? A shine tambaya, ko za mu bari sai ta zo ko za mu tashi tsaye?
To wannan abin da kaga an yi na zuwa a ba wani kashi, idan da mutane ne ake da su na gaskiya masu ba da lambar yabo, sai a yi taro wannan gidan a ba su lambar yabo, a nuna sa ce mai neman aure ya je, duk mai son aure gidan mutunci ya je gidan Alhajiya Ukura. Kun lura? Saboda mutanen gidan ya nuna suna da iko kan 'ya'yan gidan, ko namiji ko mace, wanda ya fanɗare za su taka shi. To ya nuna wannan gida ne na ƙwarai, ku je gidan neman aure, ga lamban yabo mun baku, mutanen ƙwarai, Allah ya muku albarka. To wannan zai sa al'umma da yawa su koyi. Jama'a mun lura? Amma yanzu uba yana cewa a ƙyale ɗansa, ai lokacinsa ne, ai matashi ne, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ai zai bari. A ba zai bari ba, sai ya kai ka wuta ko ya kai kan shuta, amma bai bari, bai bari. Shi yasa Annabi ya ce idan kun ga mai barna, ko dai ku riƙe hannun shi ko hana shi, ko ya jefa ku cikin me? Cikin bala'i. Da yawa za ku ji ina gaya muku wannan tarbiyyar mutane huɗu suke yin ta, jiha huɗu ne. Idan ɗaya ya ƙi tsayuwa, wallahi tarbiyyar society ko environment ya lalace. Uwa da uba. Ba yanda za ka ƙi tarbiyyar 'ya'yanka ka sako mana su titi ka ce baka cutar da mu ba. Uwa da uba su ne farkon tarbiyya. Na biyu, makaranta. In na ce makaranta, boko da islamiyya duk wurin tarbiyya ne, ko ina tarbiyya ake, sai dai in ba za a yi abin da ya kamata ba. Na uku, society ko environment, makwabtanka. Ba zai yiwu wani ya ƙyale ɗansa ya lalace ku kuma shiru ba, sai ɗan nashi ya lalace da ya lalata naku. Dole ku tashi tsaye, ya zamanto a unguwan nan misali ba za mu yarda da shaye-shaye ba, ko gungun 'yan shaye-shaye, ba za mu yarda da gungun 'yan caca ba, ba za mu yarda da kaza ba. Ya zama unguwa tana faɗa da ainihin barna. Abu na huɗu shine gwamnati. Da gwamnati na kashe kuɗi akan tarbiyya, da ta huta kashe kuɗi akan me? Akan tsaro. Yadda aka ware tiriliyan 5 yanzu akan tsaro, da za a yi investing wannan 5 trillion a ba tsangayu, a ba islamiyoyi, an gane ai, yaran duk da suke bisa titi suna yawo da buhun bola, a cire su daga titi, ai amfani da tiriliyan 5 ɗin a hanyar da ta dace, ai faɗa da ɓarna. Duk inda aka san gidan ɓarna ai faɗa da shi. Wallahi jama'a, sai an waye gari ka je prison ba kowa. Za ka je prison ba kowa. Da gangan ake yi, kamar ana son abin a riƙa yi ne kawai. Bai yiwuwa gwamnati ta kame hannunta ta ce ba ruwanta da abin da ake na ɓarna a ƙasarta kuma ta ji daɗin zama. Wallahi bai yiwuwa. Ko da ma'aikatan gwamnati ne, in ba ɗa'a, dan an ce akwai hukumar ɗa'a ko na ma'aikata, hukumar ɗa'an ma'aikata haka ko ban san yawa, ko gwamnati ta bar ma'aikatanta ba ɗa'a, to duk inda ma'aikatan suka je sai an gane wannan daga inda suka zo ba ɗa'a. So don haka yau da gobe zuciya tana bushewa, a waye gari al'amura sun me? Sun ainihin kunci. To shine Allah ta'ala ya magana a nan. Abdullahi dan Masa'udu, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce wannan aya fa bai daɗe ba, wato tsakaninmu da musulunta da Allah ya ja kunnenmu da ayan nan, ya ce shekara 4 ne kawai. Shekara 4 muka yi da musulunta, amma Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad, ce ka gaya ma waɗanda suka bi kan nan suka musulunta, lokaci bai yi ba da za su gyara zukatansu, lokaci bai yi ba da zuciyarsu za ta yi laushi ta raurawa su ji tsoron Allah. Yanzu ko mutum ya musulunta shekara 10 ana kai bisha hankali, sabon musulunta ne. Shekara 10 fa, bisha hankali, sabon musulunta ne. Idan ba muna son abin ya yiwu, sai mun tashi, wallahi sai mun tashi. Ko masallaci ne, in ba ya tsari cikin shi ba, abubuwa za su tafi ba daidai ba, ko ba haka ba? Dole a riƙa samar da tsari, a riƙa samar da tsari, unguwa, masallaci, makaranta, cikin gida. Yaro ya san shi yaron gidan ne, matar gidan ta san ita me matar gidan ce, kowa ya san matsayinsa. In ba haka muke tafiya ba, abin ba zai mana daɗi ba. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. To abu na ɗaya shine alkhushu, bi ma'ana tsoron Allah. Mu je na biyu, almahabbatu, soyayya. Soyayya, wannan soyayya abu ne mai kyau, ko tsakanin mutum da mutum abu ne mai kyau. Ba abin da ya fi daɗi irin a ce ina son ka kana so na, ina ƙaunarka kana ƙaunata. Ana ganewa? Ba abin da ya kai shi daɗi. Ka samu mace tana son ka kana son ta, ba abin da ya kai shi daɗi. Ɗan uwanka kana son shi yana son ka, ba abin da ya kai shi daɗi. Ƴar uwarka kana son ta tana son ka, ba abin da ya kai shi daɗi. Al'umma tana son juna, abu ne mai daɗi. Jama'a muna gane wannan? Soyayya abu ne mai kyau in an bi da shi hanya da ta dace.
To ina ga soyayyan nan inda Allah ake yin ta? Ina ga idan da Allah ake yin ta? Ko tsakanin mutum da mutum, da a ce wane kuna ƙiyayya da shi, da a ce wane kuna soyayya da shi, wane fi daɗi? Eh? Ai ba haɗi ko? A ce wane kai kanka ka yadda a zuciya ka gamsu wane yana son ka, yana ƙaunar ka, shi ma ya gamsu kana son shi, kana ƙaunar shi. Yaya? Wanda ake ko mutum da ya kake da shi abokin ƙiyayya sai ya hana ka bacci. Da zaran ka ɗauki dakon wani a zuciya kana ƙiyayya da shi, to fa kai da zaman lafiya babu. Ai ka ɗauko dako ne sai ka sauke tukun. Ko ba haka ba? Ka ɗauko aiki. Ba abin da yake da wahala duniya irin ƙiyayya. Shi yasa ba wanda ya zauna lafiya irin wanda ya wanke zuciyarsa daga ƙin waninsa. Kana ƙin mutum ne da dalili, shi ma ƙiyayya ce mu'akkata. Wane ya ƙi Allah, yana ta abin da ya ga dama, sai zama kana ƙiyayya da shi, amma ƙiyayya mu'akkata wadda take da lokaci. Bi ma'ana ran da ya daina za ka yi me? Za ka daina ƙiyayyar. An lura? Kaga mu'akkata kenan wanda take da time. To kaji mahabba, soyayya. A fattara al-insanu منذ طفولته على الميل إلى أن يحب. Allah ya ɗora mutum tun yana ɗan jariri, tun yana ɗan yaro, Allah ya ɗora shi akan ya karkata zuwa ga soyayya. Shi mutum haka Allah ya shi. Abinda kuke ce naturally ko? Yauwa, naturally wai ɗabi'atan shine abin da fitirarsa. Allah ta'ala ya ɗora mutum ne akan ya karkata ila an yuhibba wa yakuna mahabuban, kuma a so shi. Ba abin da mutum yake so irin ya so a so shi. Wannan ɗabi'a ce ta mutum. Wa qad warada al-hubbu fil qur'ani fi iddati ayatin. Soyayya ta zo a Qur'ani ayoyi da dama. Muna ganewa? Ka san da an tashi soyayya sai mutum ya kawo maka Nobel. Nobel wani littafi ne wasu ke karanta, sunan shi Nobel. Littafi da yake cike da soyayyar ƙarya. Soyayya ce khayal, wato ta ruɗu, ta ƙarya. Saboda soyayya ce da ta wuce iyaka. An lura? Kuma ba gaskiya ba ce. Ai malam, duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah soyayya. Annabi ko masallaci zai je fa, sai ya sumbaci matarsa, ya gwada mata soyayya. Duk wanda ya zauna jikin annabi sai ya ga soyayya. Anas dan Malik, ka duba yadda annabi ya nuna mai soyayya. Aiki fa yake wa annabi, ba ɗansa bane, ba jikansa bane, amma je yadda annabi ya so shi. Duk wanda ya raɓi annabi sai annabi ya ƙaunace shi. In dai mutumin kirki ne, annabi zai ƙaunace shi. Annabi ya gwada wa matansa soyayya. Duk wanda yake so ya koyo soyayya, ya je gidan manzon Allah. Yadda annabi yake soyayya da iyalinsa, guje-guje fa yake yi da ummuna Aisha. Wani lokaci ya tsere mata, wani lokaci ta tsere masa. Ta tsere masa, ta ji daɗi. Wani lokaci shi kuma annabi ya tsere mata, ya ce hadhihi bitilka. Annabi yakan ɗauki matarsa a je kallon wasa, irin wasan da ake na yaƙi na mutanen Habasha. Mace ta ɗau haɓarta ta ɗora nan haka, da jingina da annabi tana kallo. Annabi ya ce, kin ƙoshi da kallo? Ta ce a'a. Ummu Aisha ta ce, na fa ƙoshi da kallon, kawai dai in nuna wa duniya cewa ga yadda annabi yake so na. Kaga annabi yana me? Yana soyayya. Cewa kai ka zauna kamar wani dutse sandararre baka soyayya, kaga ba kai koyi da annabi ba. Idan kunya gare ka, ai annabi ya fi ka kunya, kuma annabi yake soyayya. Don haka ka yi soyayya da matarka, ita ma ta gane, matarka ta gane kana son ta. Wasu na kuskure, mazaje da yawa suna faɗa wannan kuskuren, wai kar mata ya nuna mata soyayya ta rena shi. Ake malam, an gama rena ka tun da farko, tun can aka reno ka. Abin da ake yanzu zama ake na ƙaunar juna da girmama juna. Mu gane wannan, zama ake na ƙaunar juna da me? Da girmama juna. Amma in reni kake magana, kar ka tono shi, domin an riga an wuce wannan. Ba reni tsakanin mata da miji, sai mutunta me? Juna. In ka ga ma'aurata na zama wanda su ne a duniya suka fi kowa sanin kansu, ko iyayen mace ba su santa ba kamar mijinta, domin ta girma ba ta tsirara gabansu, shi kuma ta yi gaban shi. Ya girma baya tsirara gaban iyayen shi, ya zo ya yi gaban matar shi. Mun lura? To yanzu duk da wannan, ta ga kana nuna mata ƙauna, Ta ga kana nuna mata soyayya, ta ga kana girmama ta, kana mutunta ta, don tsakaninku yanzu abu biyu ne: soyayya da me? Da mutunta juna, ƙauna da mutunta juna. Ita ta maka biyayya, kai kuma kai mata adalci. Muna gane wannan? Su duk wannan akwai shi, so ne kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. A nuna wani mutum a cewa yana son mata, wannan ai kaga labari ne. Dama akwai wani mai son mata? Akwai? Ai babu. Kowa mai son mace ne, kowa mai son kuɗi ne. Haka muke. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan soyayya da ta zo cikin Alƙur'ani ayoyi da dama, wal hubbu fil asli, soyayya a asali, to shine kama huwa ma'rufun bainan nasi, kamar yadda yake sane tsakanin mutane, ta'alluqul almuhibbu bil mahbubi, shi wanda yake mai soyayyar zuciyar shi tarataye da wanda yake so, zuciyar shi tarataye da me? Da wanda yake so. A wayi gari in baka ga wane ba hankalinka baya kwanciya, in baka ga wance ba hankalinka bai kwanciya. Kaga yanzu zuciyarka ta me? Ta rataye da shi. Wa tatabbu'i atharihi, da bibiyan labarinsa, wa dawami tadhakkurihi, da dawwama cikin tuno shi, wa hudurul qalbi ma'ahu, da bijiro da zuciya a tare da shi, wa amalu ma yurdihi, da aikata abin da zai yardar da shi, wa yuhaqqiqu sururahu, kuma ya tabbatar da jin daɗin sa. Kaga wanda ake ma wannan shine Allah. Ana ganewa? Idan kana son wani, za a ga kana yawan ambaton shi, kana yawan maganarsa, ko kana yawan tuna shi, dan kana me? Kana son shi. To ana so ne ya zama Allah kake so haka fiye da kowa. Ko da yaushe ka zama cikin tuna Allah, ko da yaushe ka zama cikin, ka dawwama cikin ambaton Allah. Muna ganewa? Ya zama ko da yaushe maganarka shine Allah, tunaninka shine mai Allah. Kana tunanin Allah, sannan kana ambaton Allah, sannan kana bibiyar lamarin Allah, saboda kana son wa? Kana son Allah. Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, an samu daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, wanda yake riƙa koma bayan Allah, wani wanda ba Allah ba ya riƙe shi andadan, ya riƙi kishiyoyi. In aka ce andad, jam'u niddu ne, jam'i ne na niddu. Niddu shine kishiya, kaman ka ce rival, ana ganewa, abokin karawa, kishiya. To a cikin mutane akwai man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai mai riƙan wani wanda ba Allah ba, yuhibbunahum ka hubbillahi, yana son su irin soyayya da ake wa Allah, yana ƙaunar abun yadda ake ƙauna Allah. Sai Allah ya ce wannan waɗanda suka lalace haka suke. Wallazina amanu, amma su masu imani ba haka suke ba, su ashaddu hubban lillahi ne, sun fi tsananin soyayya gawa ga Allah. Idan Allah ya ce eh, wani ya ce a'a, sun sauka daga wannan a'a, sun tsaya mai a eh, shikenan, ba ruwansu. Kowaye suna iya saba mashi akan Allah. Idan matarsu ce, suna iya saba mata akan Allah. Matarka ta ce za ta cire hijabinta ta yi yawo ba hijabi, yaya? Kuma Allah ya ce kar ai haka. Sai a gani yanzu Allah za ka bi ko matarka? Domin wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, tsananin son Allah. Jama'a, mun lura? A ce mace za ta yi tafiya ba ta da wani muharrami, kar ka tsaya wani kame kame ka ce ba za ki ba, ko me ya faru ba za ki ba, saboda babu wanda zai tafi da ki, kuma addini ya hana. Hey. Ana ganewa? Ka saba mata. Abokinka ya kawo abin da ya saba wa Allah, ka saba mashi. Kowane ne ya kawo abin da ya saba wa Allah, ka saba mashi. Mun shirya mai haka? Mu fa yanzu ƴaƴanmu ne za su kawo abin da ya saba wa Allah, kawai mu karɓa saboda kada ransa ya ɓaci. Wani zamani muka zo, wai yaro tun yana ƙarami, ai in ka saba wa yaro, in ya karɓa abu, Ka karɓa yana kuka, ka ce dole he ka maida mai, to zai ci gaba haka. Kamar yadda in ya tuntuɓe ya faɗi, ka je da gudu kana ɗaga shi, haka zai ci gaba. To za ka yi tashi, an lura, sai tashi ya zama namiji. Nan ma abu kaza ka ce a'a. Kenan a duniya akwai abu biyu, akwai eh, akwai me? A'a. Amma in ya taso me ya sani? Eh kawai ya sani, ba a'a, to matsala ce. Shi yasa nan gaba akwai wani generation wanda fitina ne ga kansa. Lokacin mu duk mun mutu, a mu ba mu nan, sai dai mu sha labari muna kabari, amma ba mu nan. Amma generation din zai zama matsala ga kansa. Kai ka saba gidanku ba a saba maka, aka ka zo majalisa. Ni ma na saba gidanmu ba a saba mun. Ka ga mai da za a tsaya mu samu tawafuki. Lokacin da ƙasar nan take zaune lafiya, lokacin da Janar Yakubu Gowon yake kallon ƙasa a matsayin Najeriya, ƙasar ce gaban shi. Lokacin Yar'Adua yana kallon ƙasa Najeriya, lokacin su Hassan Katsina da ire-iren suna kallon ƙasa a matsayin Najeriya, bai kallon yarensa, bai kallon addininsa, magana ake ta ƙasa za a gina ta. Lokacin ƙasa ba ta fi daɗi ba. Yanzu fa, saboda son zuciya, kuma dole mu ga kanmu gaskiya, son rai. Waɗannan mutanen in suka kalli Najeriya jiya, su da Allah ya tsawaita rayuwarsu, suka kalli Najeriya yau, za su yi baƙin ciki. Ba haka suka so ƙasar ta zama ba. Sun so ƙasar ta tafi akan me? Kowa a sa mai kishin ƙasar da son me? Da son ƙasar. Amma ina, ba a taɓa samun wanda suka shiga jirgi tare, jirgin sama, suna fatan ya kife ba, wai dan yaren mai tukawa yare kaza ne ko dan addini kaza, suna fatan ya kife. Ya za ka so ƙasar ka ta kife dan wani? Ba wannan shine asali ba. Asali ya zama akwai soyayya ƙasa a zuciya. Don haka wallahi nan gaba akwai wani generation mai matsala. Wannan yaran da muke gani sun saba da abin da suke so shi za a yi, to ko nan gaba mu saya za a kare ba. Kila lokacin duk ba mu nan, amma abin ba zai daɗi ba. Shi yasa ka riƙa kallon makarantu na 'ya'yan na'isa, 'ya'yan 'yan na'isa. Ko kowa so yake a riƙa zuwa ɗaukar ɗansa da mota iri kaza. Magana ake iyaye sun koya wa 'ya'yansa alfahari. Tun 'ya'yanku na karatu kun nuna musu alfahari: ni ana zuwa da Lexus, ni ana zuwa da Prado, ni ana zuwa da kaza ɗauka na. Tun suna ƙanana kun nuna musu alfahari, maimakon ku nuna wa mutum tawalu'u. Nuna mai ba kowa ba ne. Wata rana ka ce mu je a ƙasa koma gida kawai dan tarbiyya. Annabi har tafiya yake ba takalmi. Wani lokaci annabi sai ya tafiya ba takalmi, kuma ko likitoci sun tabbatar da tafiyan ma ba takalmi yana sa lafiya, yana ƙara lafiya. Amma yanzu fa abin da muke nuna ma yara, ka ga yaro sumul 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 haka, ba taimakon yaron muke ba, babu taimakon shi. Ba haka iyayenmu suka yi mana ba. Duk wanda ya zama wani abu a yau, ba haka iyayensa suka yi masa ba. To kenan kai zaluncin ɗanka kake yi, zaluntarsa kake yi. Bai iya komi ba in ba ka, ya yi depending ne a kanka. In ba ka, ba komi ba ne shi. Ko ba haka ba? Yadda muke ɗora 'ya'yanmu a yau, in ba ka, to ɗan bai iya wa kansa komi, domin ya yi depending ne a kanka. Kai ma kai ka sa ya yi depending, ya dogara da kai 100%. Maimakon ka saba masa dogaro da kai a wasu gurare, har a kai lokacin da al'umma tana iya dogaro da shi, don ya zama mai, ya zama mutum. In za mu gyara, mu gyara. Allah ka ba mu iko. So don haka, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wani kaga ya tsaya yana son gunkinsa na gaske fiye da yadda yake son Allah. Wani yana son shehu. Ka duba yanzu da aka sa wa mutane son shehu. Shehun nan fa kwana-kwanan nan aka yi shi. Abinda mutane ba su ganewa, Inyasi, Ibrahim Inyas bai zo Najeriya ba lokacin Yakubu Gowon, yana gaisa da mutane, har hoto gashi Inyas yana gaisa da mace. A to ba ne? A to kuma an yi ba za a faɗi ba. An lura jama'a, ba fa wasu shekaru ba ne, amma yanzu wani ya fi son Inyas fiye da Allah. Hoton Inyas a wuya. Yaro ƙarami ka cuce shi, maimakon ka nuna masa girman Allah, sai ka nuna masa girman Inyas. Ya yi tuntuɓe ya ce Inyas. Wannan shirka ne da Allah, kuma kai ma ka san shirka ne. Wannan Inyas ba kowa ba ne, malami ne daga cikin malamai. Duk yadda malami ya bunƙasa, mai sunan shi? Malami. To daga nan kuma sai me? Bai kashewa, bai rayawa, Bai ba da lafiya. Duk wanda ya mutu bai da amfanin da zai maka bayan ya mutu, in dai ba littafi ya rubuta ka karanta ka karu ba, in dai ya mutu. Amma kaga mutum ya zo yana kiran me? Yana kiran Inyas. Yanzu ba har tafiya ake Kaulaha, yadda ake tafiya aikin haji, ana mishi budget. Nan gaba ma kila rubuta proposal a riƙa yin budget da kuɗin da za a riƙa zuwa Kaulaha, zuwa kabarin Tijani. Kwanan nan fa aka faro abun nan, amma dube da ya koma su a ɗauki son wasu mutane wanda ba kowa ne su ba a cusa. Da ma son Annabi aka cusa ma yara na gaske, a tsaya kuma son Annabi banda wuce iyaka, domin a son Annabi ma akwai wuce iyaka. Wani za ga ya ɗauki Annabi ya kai shi matsayin Allah. Annabi ba Allah ba ne. Annabi bai halicci kansa ba, kuma bai halicci kowa ba. A'a, shi aikin Annabi shine ya zo ya koya maka bautar Allah ne, ya isar maka cewa akwai Allah. In ka yadda, sai ya nuna maka yadda zaka bauta wa Allah. Wannan shine aikin Annabi. Sannan kuma ya maka bayanin yadda ake bautan Allah, shine aikin Annabi. Amma shi Annabi ba Allah ba ne. Shi yasa Annabi yayi yaƙi, yayi nasara. An yi yaƙi, an yi nasara a kansa. Akwai wanda zai nasara kan Allah? Babu. Annabi ba Allah ba ne. Mutane su gane wannan. Wai in ka ce Annabi ba Allah ba ne, wani ganin kai sabo. A to Allah ne? Allah ne? To shikenan ai. Kuma ko annabin da ya zama annabin, ai ba shine farkon manzon ba. Yace kul, Allah ya ce ka gaya musu, qul ma kuntu bid'an minar rusuli. Ka gaya musu ba ni ne farkon manzo da Allah ya fara turuwa ba. Idan alkiyama ta tsaya, wala adari ma yufalu bi wala bikum, ban sanya za a yi da ni, ban sanya za a yi da ku ba. Allah shike da iko. Ranar tashin alkiyama Allah zai ce limanil mulkul yawma. Haka ne? Lillahi alwahidi alqahar. Wannan fa shine Allah. Da aka tashi, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan fa shine Allah. To dole ka yadda Allah daban, Annabi daban. Wannan magana wai da aka faɗa, wai kai, wai ba za a ce Allah daban Annabi daban ba, wai Allah da Annabi duk ɗaya ne. Wai mutum yana shirka, yana sabo. Shi Annabi mutum ne, ko da ba kamar kowa ba, tabbas ba kamar kowa ba, amma mutum ne. Qul inna ma ana basharu, ka gaya musu ni mutum ne. Bambanci na da ku, yuha ilayya, ni ana min wahayi, amma mutum ne. Shi yasa aka ce Allah ya ce mu taɓa aiko wani annabi ba illa annahum la ya'kuluna da'ama, face annabawan suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwa su yi sayayya. Muna ganewa? Annabi yana zuwa kasuwa ya sayayya, Annabi yana kasuwanci, yana ci, yana sha. Daga hadisi nan, wata rana Annabi yunwa ta matsa mashi, ya fito gida, ya gamu da Abubakar. Abubakar ya ce, wallahi yunwa ce ta fito da ni ya Rasulullah. To ni ba abin da ya fito da ni sai wannan. Aka haɗu da Umar, shi ma yunwa ta fito da shi. Ƙarshe aka je gidan Abu Ayyub al-Ansari, shi da yake da arziki. Don akwai mutanen da ko a rayuwa aka ku daina lokaci zargin malamai. Wani malami yana da amini tun bai yi kuɗi ba, to yanzu ya zo ya zama wani abu, sai aka malamin ya je wajen shi a ce ya je maula. Ba daidai ba ne. Ba haka mutane suke ba. Wani tun bai yi kuɗin ba suke tare. Akwai mutumin da shekara 30 suna tare, bai zama komi a ofis ba, bai yi kuɗin ba, suna tare. To yanzu ya zo ya zama wani abu, sai yanke alaƙa. Muna tare da kai, dan ka samu kuɗi sai in yanke alaƙa da kai, ko ka samu mulki. Wannan kun ga mu daina, wato mun riga an tarbiyantar da mu kan cin mutuncin malamanmu. An lura, Annabi yana zuwa gidan masu arziki cikin sahabbansa ya ci abinci. Ya je gidan Abu Ayyub al-Ansari, shi kuma da yake yana da basira, yana ganin Annabi da halin da yake ciki, sai ya gane akwai magana. Nan take sa a kawo dabino ɗanye da busasshe da nunanne. Annabi ya fara cin dabino, ya sha ruwa, sannan ya sa aka yanka tunkiya. Ya sa aka yanka tunkiya, aka yi, aka gasa, aka dafa, duka dai aka kawo wa Annabi. Bayan sun ci, Annabi ya ce, wallahi sai Allah ya tambaye ku kan wannan ni'imar da kuka samu. Kuna jin yunwa, Allah ya raba ku da ita. Almuhim, kaga Annabi dai yana jin yunwa har ya je ya nemi me? Ya nemi abinci. Don haka duk yadda ka kai da son wani mutum, kada ka so shi kamar yadda ake son Allah, domin wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Wannan shine. Qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir ya ce wali hubbihim lillahi, anu amun ishara lokaci yayi, wali hubbihim lillahi, saboda son su ga Allah, wa tamami ma'rifatihim bi, da kuma cikar yadda suka san Allah din, son su ga Allah da cikar yadda suka san Allah, wa tawqirihim, Da ainihin girmamawarsu ga Allah. Haka ne ko? Lahu la yushrikuna bihi shay'an, ba su haɗa Allah da komi. Saboda sanin Allah da sanin darajarsa, ba su haɗa shi da wani a wurin bauta. Su bauta wa Allah kuma su bauta wa shehu. Wannan abin da kaji ana yi na bautar kabarin Dan Fodiyo, ana yi ne. Mutum ya zo neman haihuwa kabarin Dan Fodiyo, sai a ce ka je inda shehu. Shi yasa idan wani babba ya rasu, ba ma a bari a gane kabarinsa. Yanzu manyan malaman nan na Saudiya, wani ma za ga an mai sallah, amma wanda za su je su binne sai a ware wasu 'yan kaɗan, sai a ɓoye kabarin. Ba a yin wata alama da za a gane wannan kabarin wane ne, kar wani ya zo ɗiba ƙasan kabarin wa ya zo neman shi ma yaron shi ya zama mahaddaci. Yani ka kai shi makaranta kawai in kana so ya zama mahaddaci. An lura? Ko kuma wani babban mai kuɗi sai a ɗebi ƙasar kabarin shi, wai yaro na ya kuɗi. A'a, ya je dai kasuwa ya nemi kuɗi. An lura? Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara zuciyarmu, mu wanke ta daga ainihin barin shirka. La yushrikuna billahi, wato bihi shay'an, bal ya'budunahu wahdahu. Saboda son Allah shi kaɗai suke bauta, wa yatawakkaluna alaihi, kuma gare shi kaɗai suke dogara. Wa yalji'una ilayhi, shi kaɗai suke komawa gare shi, fi jami'i umurihim, cikin al'amuran su gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya sa wata ka'ida, in ka riƙe ta ka zauna lafiya. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah, to ku biyo ni, fattabi'uni. Annabi ya ce ka gaya musu ku bi ni, ni zan kai ku, zan ɗora ku a ina? A hanya. Yuhibbukumullahu, Allah zai so, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Don haka annabi ake bi. Kaga a nan 'yan tatsi ne sun kibe, ko ba haka ba? 'Yan tatsi ne wanda suke cewa za a iya yin addini ba annabi, ba hadisi, ko bai yiwuwa. Shi yasa Allah da kansa ya ce annabi wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗin magana ta son zuciya, in huwa illa wahayin yuha. Kenan annabi yantiqu kenan, amma la yantiqu anil hawa, kenan yana furuci, furucin da ya shine hadisi. Wai sai gashi an nuno ɗaya daga cikin wani masussuka yana sallah da ruku'u, yana sallah da ruku'u da sujada da sauransu. Yani in ka tambaye shi ina zuwa Qur'ani, bai iyawa, bai iyawa, wallahi bai iya. Da Allah ya ce a fidda zakka, nawa za a ba da? Nawa ne in kuɗin ka yake zaka ba da zakka? Ba inda aka faɗa ka Qur'ani. Sannan daidai nawa zaka ba da? Shekara shekara ake fidda ta, ko sati sati, ko wata wata, ko ba haka ba? Shi yasa in ka ɗauko cewa ba ruwanka da hadisi, rudani za ka kawo al'umma. Hadisin ai shi ke bayyana mana yadda ake ruku'u, yadda ake sujada, yadda ake gudanar da abubuwa, ya ake ibada kaza, ya ake ibada kaza, duk a hadisi muke samu. Don haka bai yiwa mace riƙa kiran kansa wa qur'aniyuna, wai qur'ani zalla. A'a, baka san qur'ani ba, baka san qur'ani ba. Ka zo a zauna da kai, a yi magana akan qur'anin, aya aya, babu wani hayaniya. Allah ya ce mu yi aikin haji, eh, daga wace rana za a fara? In ma ka ce watan Zulhijja ne za a yi aikin hajji, watan 12, 1 ga wata ko 30 ga wata, ina Allah ya faɗa Ƙur'ani? Duka watan ne za a yi? Sannan aikin hajjin nan da za a yi, an ce daga ciki a yi ɗawafi. Ya za a yi ɗawafin? Ɗakin Ka'aba, dama zan sa ta ko hagu? In sa ta a dama na in riƙa zagayawa haka, ko in sa ta a haguna? Ka kana buƙatar bayani daga manzon Allah. An lura? Duk wannan abu ne wanda mutum zai kalla. Sannan so nawa Allah ya ce a zagaya? Qur'ani dai babu. In kai so ɗaya sai in ce ina Allah ya ce kai so ɗaya. In kai biyu ma ban ƙyale ka. In kai uku sai ka gaya min sau nawa ake zagayawa. Da Allah ya ce a Safa da Marwa, so nawa ya ce a yi Safa da Marwa? Eh, so nawa ya ce a yi? Wallahi jama'a, ba za a iya hadisi ba, za a iya addini ba sai da hadisi. Ba a iya yin addini sai da sunnar manzon Allah. Ita ce ke maka bayanin Qur'ani, ita ce ke maka bayanin abin da annabi. Shi yasa qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in kuna son Allah, fattabi'uni, ku biyo ni, yuhibbukumullahu, Allah ta'ala zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku ainihin zunubanku. Wajen tsayawa nake nema. Ai lokaci yayi ko? Lokacin ya cika? To bari mu tsaya nan, ko da dai karatun ya kwanta a tsakiya, mu yi haƙuri da kwance shi a nan saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.